Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake dawowa cikin zaurenmu na Cook with Adizatu. To jama'a, a yayin da Ramadan ke tattara kayan shi zai tafi ya bar mu, ina so in ba mu shawara da kyawawan ɗabi'un da muke yi a Ramadan, kar mu bari Ramadan ya tafi da shi. Mu daure mu ci gaba da kwatanta halayyan kirki da ɗabi'u na kirki da alherin da muke yi a cikin watan Ramadan ya bi mu har bayan Ramadan, insha Allah. A yau abin da za mu girka a zauren Cook with Adizatu, na san kuna tambaya ina Adizatu ko? To tana can, Ramadan ya yi laga-laga da ita, ba ta iya ko tashi, an kusa a yanka wa yara. Za mu yi potato casserole. Abubuwan da za mu yi amfani da shi shine dankalin turawa, albasa, wannan bell peppers ne, sai tarugunmu da ƙwai, wannan seasoning cubes ɗinmu ne, sannan wannan protein ɗinmu ne. Kuna iya amfani da nama, kuna iya amfani da kaza, duk wanda kuke so. Sannan kuma muna da ginger powder and wannan kuma oregano ne. To jama'a, mu je kicin. So yanzu abin da za mu fara yi, za mu soya dankalin mu sama-sama kafin mu yi wannan baking ɗin shi, saboda za mu saka shi ne a oven, baking ɗin shi za mu yi. So za mu soya shi sai ɗaya ya ɗan fara brown brown kaɗan, ba sosai ba. To jama'a, dankalinmu mun soya ta sama-sama. Yanzu za mu sa mai a wuta ɗan kaɗan, sai mu ɗauki ginger powder ɗinmu da oregano mu saka saboda ya ɗan fito da ƙanshi. Idan kuka sa za ku ji ƙanshin ginger ɗin da oregano yana ɗan tashi kaɗan. So idan kuka yi haka, sai ku ɗauki naman ku ko nama ko kaza, any protein of your choice, sai ku zuba. So yanzu za mu ɗauki tarugunmu da albasa mu zuba. Sai mu zuba seasoning powder ɗinmu. So yanzu za mu zuba bell peppers ɗinmu, shi ma kaɗan za mu bari ya wannan, ba za mu bari ya soyu ba. Sai mu ɗauka dankalinmu da muka soya mu juya a ciki. So yanzu mun gama haɗa casserole mix ɗinmu, za mu je mu saka a baking tray, sai mu zuba ƙwai mu saka a oven. To yanzu za mu fasa ƙwanmu mu haɗa, za mu saka mishi ginger powder saboda kada ya yi ƙarni, sannan sai mu saka mishi seasoning. Za mu saka ginger, sai ɗan seasoning ɗinmu, sai mu kaɗa kwanmu. Yanzu za mu ɗauka mix ɗin dankalinmu da protein ɗinmu, sai mu zuba ƙwan nan da muka kaɗa. To mun haɗa casserole ɗinmu, yanzu za mu saka a baking foil, sannan mu saka a wannan a oven. Bismillah.
To sai mu kaɗa ƙwanmu mu zuba. Dadda khalas sai oven.
To muna nan muna jiran abinci. Yawwa.
A'a, ba a yanka wa yara ba? Bismillah.
Za mu ɗanɗana abinci. Barkanmu da shan ruwa. Ana cewa wannan abincin dankali casserole.
Potato casserole.
Potato casserole.
To jama'a, kun ga dai wannan abinci yana ɗauke da abubuwa da yawa kamar su bell peppers, sannan akwai nama wato protein kenan, akwai kuma ƙwai. Yana da kyau mutum yana cin enough protein. So kun ga kamar wannan balanced diet kenan, shi kuma dankalin daman carbohydrates ne. So yana da kyau musamman a cikin watan Ramadan mutum yana cin abinci that is healthy, sannan kuma kana cin abinci ba wai da yawa ba, ba mai nauyi ba. Kaga wannan mutum ya ci zai iya zuwa tarawih ya yi sallah.
Ba nauyin jiki. Kada ku manta jama'a ku yi following ɗinmu, sannan ku danna mana ƙararrawa. Idan kuka maimaita wannan recipe ɗin da Sally ta yi a yau, ku yi tagging ɗinmu. Assalamu alaikum.